Bismillahir Rahmanir Rahim. Bare ce kashi na 30. Sheji ya kamar ya zuba ruwa a ƙasa ya sha saboda murna. Don haka da sauri ya juya motar kayan abincin nasa ya shiga. Nan da direba ya kama hanyar kwatancen da Shahid ɗin ke yi masa. Suka ɗauki hanyar sharaɗa ɗoɗar mota fal da kaya. Kai tsaye motar Shahid a bakin layin gidansu ta dakata. Da taimakon matasan bakin layi aka soma fita da kayan ana shigar da su tsakar gidan mama. Waɗanda nan da nan mama da 'yan biyu suka cirko cirko suna bin kayan da kallo cike da mamaki. Saboda lokacin Iya da Sadiya sun tafi gida sakamakon magariba da ta gabato. Sai da suka kammala ajiye komai ta jarkokin mai sai da suka ajiye, sannan mama ta shiga ɗakin ta ɗauko gudaddubunta da ta raguwa ta zuciyar dogarai ta bawa matasan. Tana musu godiya. Shahid kam koma yayi yi wa mai motar godiya, sa'an nan ya dawo gida. Masha Allah, Allah muna godiya a gare ka, cewar mama cike da farin ciki. Suke ɗiban kayan abinci suna shigar da su ɗaki, suka jera su a can ƙarshen ɗaki. Sannan Shahid ya zaro kuɗin da Aliyu ya ba su ya miƙa mama yana mata bayanin dukkan yadda suka yi da Aliyu a kasuwa. Mama dan murna kuka ta saka, haka nan yan biyu suna yi wa Aliyu fatan nasara a rayuwarsa. Shi ya so ba taimaka masa a cikin rayuwarsu, tabbas Allah ba zai bar duk wanda ya share hawayen maraya ba. Sakamakonsa babba ne a wajen Ubangiji. Sallah suka yi tare da saka Aliyu a cikin addu'a sosai, sannan suka yi wa 'yar uwarsu fatan zaman lafiya a gidanta. Shahid, amsa wannan buhun ka je ka siyo mana kifi. Hassana kuma gawayi ki dora mana da fadukan taliya mai daddawa da kifi, mu ma mu ci daɗin mu. Allah ka ƙara annabi daraja sallallahu alaihi wasallam, amin. Sosai Sarrafa suka saka dariya suka miƙe ita da Isan suna tsalle. Mama ce ta share hawayenta tana kallon 'ya'yan nata kana ta ce, tabbas a yau Allah kaɗai ya san ɗimbin ladan da wannan bawan Allah ya samu. Dukkan wanda ya saka ɗan uwansa musulmi a cikin farin ciki yana da lada, bare kuma a cikin zuciyar maraya wanda Allah kaɗai ya san adadin ladan da zai bashi. Ya Allah, ina roƙonka da ka saka da dukkan mai kyautatawa maraya da gidan aljannar Firdausa, amin. Dukkan suka amsa mata da amin. Sannan Hassana ta miƙe domin ƙaddamar da umarnin da mahaifiyar tasu ta ba su, shi kuma Shahid ya fita. Husaina, mu je cikin ɗaki da fitarwa da iya da gidan malam su ma kayan abincin da kuɗi ki miƙa musu su ma su ɗandali arziki. Tashi suka shiga cikin ɗakin. Wannan kenan. Bai jima da barin kasuwar bai ji ana kiraye-kirayen sallah, saboda haka cikin sauri ya fakin ya tsaya a wani masallaci gefen titi. Alwala ɗaura bakin famfo kana ya shiga ya bi sahun jam'i. Sai da ya gama lazumin shi kana ya fita zuwa mota, sai da ya biya da ta magajin rumfa ya siyo musu wani nama wanda ake masa laƙabi da suya. Ta da kayan sanyi dangin su lemu da sauransu, sannan ya zuba a cikin mota ya kama hanyar Tokara lokacin wajen ƙarfe 8 na dare. Babu abin da yake buƙata a wannan lokacin kamar ya je shi a cikin ruwan ɗumi ya sha ya wanka da shi. Tafiya ce mai azabar nisa ya yi ta wadda bata kai shi can ɗin ba sai wajen 9 dare. Da kansa ya sauka daga cikin motar ya buɗe gate ɗin. Cikin sauri Goma da ya ji ƙarar buɗe gate ya fito daga nasa faɗin tare da hasko wajen da torchlight. Saboda lokacin ba su rufe gidan ba sakamakon ragowar jama'ar gidan da ba su gama shigowa ba. A oga, ashe kai ne, barka da shigowa, yaya dare? Ina zuwa Goma, just give me a 2 minutes. Ya faɗa yana komawa da baya ya je shigo da motar ya gyara mata zama a driving ɗin gidan, kana ya kashe ta fito hannun shi ɗauke da kular dambun mama da kuma babban ledar da ya musu siyayya a magajin rumfa. Ƙarasuwa ya gaban Goma ya ba su hannu suka gaisa. Ka gani Goma, sai yanzu ko na samu damar shigowa, amma ya na ga gidan babu wutar lantarki sosai. Sosa kai Goma yayi ya ce, wala oga ba su ba mu nepa ba yau, amma gobe zan saka a kawo mana jan ko dan madam, amma mukan ba ma kunna saboda ana samun nepa sosai. Rushi kawai ya kana ya ce, a dore a haɗa kan komai sai ka sanar mun. Ya magana kayan da za a kawo mana jibi? Amma zuwa gobe za mu yi magana. Murmushi shi ma Goma ya sannan ya ce mai, Allah ya kai mu lafiya oga, ai babu matsala, na riga na tura musu samfur ɗin da muke so da kuma adadin dilar, amma kayan naji ya ce ta cikin jirgin ruwa za su zo mana. Ok, babu matsala, Allah ya shigo mana da su lafiya, ka san na narka dukiya sosai a ciki fa. Amin oga, Allah ya tashe mu lafiya. Suka sallama kowa ya nufi nasa fatan. Ki ya saka ya buɗe ƙofar gida wanda sai da ya haska da fitilar wayar shi kafin ya samu zarafin ganin wayar tashi hanyar shi saboda tsabar duhun da ke da akwai a gidan. Kafin kuma ya juya ya rufo gidan da ki ya zare ya shiga cikin tsakar gidan wanda babu komai na sauti da ke tashi face na kukan ƙwaron nan wato gyare. Da taimakon fitilar wayar shi ya haska ƙofar ɗakin. Ya buɗe labulen ya shiga bakinsa ɗauke da sallama, sai da ya aje kayan hannun shi duka a waje ɗaya sannan ya saka hasken wayar shi. Yana haska ko ina bai ganta ba. Sai da ya haska can saman sofa sannan ya hango ta kwance da alamun ta yi bacci, duk da ta cire cikin hijab ne, kana kallon ta kasan cikin alhinin tsoro ta yi wannan baccin. Cikin yanayin tausaya mata ya ƙarasa gaban ta saka hannu ya ja yatsa ta na ƙafa. Aiko da sauri ta wata irin hantsulowa wadda bata dire a ko'ina ba sai a saman faffaɗan ƙirjin shi. Daddagewa ta za ta zunduma mai ihu, fahimtar hakan yasa yadda wayarsa mai uban tsada a ƙasan kafet ɗin. Kana ya riƙo ta sosai bisa jikin shi. Ya matse ta a cikin ƙirjin shi yana faman hura mata iskar bakin shi.
Matsoraciya, ni ne Aliyu, ya faɗa yana daɗa matse ta a jikinsa. Zamewa ta daga riƙon da ya mata saboda a ciki take da shi dama. To na ji, ni ka sake ni mana, ta faɗa tana fincike jikinta. Ɗauka wayar shi tare da ɗora ta a saman sofa wadda ta ba a ɗakin damar karaɗewa da haske. Cikin maskilanci irin nasa ya share ta gami da wucewa cikin ɗakin ba tare da ya kuma tanka mata ba. Komawa ta saman sofa ta haɗe tana huro mai hanci. Mintuna kusan 5 ya ɗauka a ɗakin kafin ya fito jikinsa sanye da ɗan guntun wando. Abin da bai taɓa yi ba kenan a gaban wani. Wuce ta ya fita toilet ya je babu tsoro a ran shi ya sakar ma kansa ruwan ɗumi sannan ya ɗauro alwala ya fito. Tsaki ya ja saboda babu extra kayansa a gidan. Dole ta sa ya mayar da kayan jikinsa da ya zo da su. Malam ya da hannun shi ɗauke da dadduma ya shimfiɗa wanda a daidai na aka kawo nefa. Haske da iskar fanka suka haska falon tarwai. Babu alamun sassauci a saman fuskar sai dube ta. Kin yi sallah? Idan baki ba je ki ɗaura alwala sai na ja mu jam'i, ni ma ban yi ba, na yi missing ɗinta. Sai lokacin ta ɗago da kanta ta dube saboda tunda ta ga ya fito da wannan shegen wandon ta ƙasa da kanta. Ganin ya sako kayan mutane yasa ta dube shi sosai a ranta. Tana yaba kyawun halittar shi, babu abin da yake fuska hankalinta gare shi face tafkeken taban abin sallar da ke saman goshinsa wanda bai kirin ya siɗin. Idan kin gama ƙara min kallo ki je ki alwala domin ki yi dogon bacci, na san baki da alwala yanzu. Tura mai baki ta gaba. Wala ni ba zan fita ba, wani abin ya sara a waje. Kalanta yana mai hawa saman dadduma yana shimfiɗa musu. Ni ba uwa bace ta haife ni ba kenan, ke ce ya ko? Ni ba yanzu kika ga na je na yi wanka ba ma, me ya ci ni? Malama ki tashi ki je ki alwala ki zo mu yi sallah. Gane da ya zaro mata tunanin idanunsa masu saka yara jin magana ya sa ta miƙe har jikinta yana rawa. Ta fita sai lokacin ta saka ajiyar zuciya saboda ganin ashe da akwai haske a tsakar gidan ma da farin ƙwallon lantarki. Bayan ta shiga bayi ta shiga ta kama ruwa kana ta yi brush sannan ta ɗauro alwala. Lokacin ta shiga ɗakin har ya miƙe tsaye, don haka bayan shi ta bi saboda dama da hijabinta a jikinta. Sallar isha'i ya jasu bayan sun idan ya kuma miƙewa a nan wata nafila ya kuma jan su raka'a biyu. Bayan sun idar ya juyo gabanta ya dafa kanta sosai ta je yana karanta addu'o'i waɗanda ya ja manyan lokuta yana yin su. Ya gama ya saki kan nata kana suka shafa a tare. Allah ya miki albarka. Allah ya sa wa zaman aure na da ke albarka. Allah ya sa ki zama mace ta gari mahaɗin ci gaban arziki na. Allah ya ba mu zuriya masu albarka. Allahumma amin. Ya faɗa yana mai tashi daga saman sallah ya shiga ɗaki. Ninki abu sallar ta ta aje ba tare da ta tuɓe hijabinta ba. Ta koma can ƙasan kafet ta zauna. Jim kaɗan ya dawo falon hannun shi riƙe da wayar shi, jikin shi babu riga. Gabaki ɗaya zubin tsarin baiwar halittar shi a bayyane take. Sakamakon babu komai a jikin nashi sai wannan guntun wandon na ɗazu. Manyan ƙirar shi ta cikakken ɗa namiji a bayyane take. Babu abin da ya kuma fusga hankalinta gare shi face kwantacce suma da ta lulluɓe masa ƙirjinsa har zuwa wajen ƙasan marar shi. Daga sama kuma ta zagaye nufi ɗin shi wanda suka tasa suka yi wani irin cikowa a ƙoshi. Ƙasa ta da kanta har sanda ya tako ya zauna a gefenta ya miƙe ƙafafunsa. Babu TV bare ki kallo. Wanda baki wayata ne, amma fa ni bana ajiye komai a wayata, sai ki shiga YouTube ki kallo, zai rage miki zaman saboda ni yanzu aiki zan yi da system ɗina, amma kafin nan zan ci abinci tukunna. Cikin mutuwar jiki ta miƙe ta je gaban kayan abinci ta ɗebo masa duka ta zo gaban shi da aje. Ta miƙe ta je kicin ta wanko plate da spoon ta aje masa, ta kuma fita ta je kicin still ƙaramin fridge ɗin da Goma ya shigo musu da shi ɗazun ta buɗe ta ɗauko drinks ta zo mai da su, da kanta ta zuba masa taliyar a plate tana mai cewa ga abincin ka ci. Na gode, bana cin abinci da zafi, ina zuwa. Ya koma ɗaki ya ɗauko rigar shaddarsa ya zura, kana ya fita motar shi ya je ɗauko system ɗin shi. Kana da ya kuma rufe gidan. Yadda ya barta haka ya zo ya same ta, sai da ya kuma rage rigar shi sannan ya dawo ya zauna. Ɗaukar spoon ɗin da ke cikin taliyar ya kana ya saka a system ɗin shi a saman cinyar shi yana operating ɗinta cike da nutsuwa. Ɗauko kula can da leda can sai ki duba akwai dambu ciki idan zaki ci. Da zama ta miƙe ta je gaban leda ta ɗauko su duka ta zo ta aje. Dama yunwa take ji, ga abincin iya cikinsa aka yi masa. Fita ta ɗauko plate ta zo ta zuba sannan ta buɗe ledan da ta gani. Ta fitar da komai na ciki wanda za ta adana ta kai cikin kicin ta sanya a fridge kamar yadda maman Mufida ta mata lecture ɗazun, sannan ta zo ta kasa musu ɗayan ƙullin naman ta zuba masa, ita ma ta zuba. Loma farko na dambu ya bata tabbacin na mamanta ne. Amma rashin sakin fuskar da bai mata ba yasa ta ja bakin ta yi tana zuba lomar ta kawai. Bana cin abu mai nauyi da daddare. Ko zai kai safiya sai ki ɗumama mun ka suna, kin san ina matuƙar son dambu fa. Bata canka masa bata ci gaba da tura zallar tsokan naman ta cikin bakin tana wani irin lumshe idanu. Mai da hankali shi bisa kan taliyar tare da yin bismillah ya soma ci a natse. Ko babu laifi ya ji matuƙar daɗin girkin haɗi da mamakin dama haka ta iya haɗa girki. Dama kamar Kamar kuma ta san yana matuƙar mugun son taliya a cikin duka kayan abinci. Baka jin komai a cikin falon sai ƙarar cokulan su. Har ta kammala dambanta ta haɗe kayan ta kai kicin nasa kuma ta tura a cikin fridge, sannan ta kawo ta wanko bakin ta dawo. Har lokacin yana cin taliya wadda ko rabi bai kai ba. Please, ko zaki dafa min black tea ne, amma da sugar ɗin shi zaki min one cup. Bata Musa mai ba ta miƙe. Ummi, zo nan. Ta ji ya kirawo ta, dawowa ta gaban su ta zauna. Haɗe shi ta moyi dube ta. Daga yau kada na kuma miki magana ki mun shiru, domin mu wannan a tarbiyyar gidan mu raini ne ga mutum. Jikinta ne sai saboda ta fuskanci kamar magana ya dunkule jefa mata. Kai haƙuri, ba zan kuma ba, ta faɗa muryarta tana rawa kamar za ta yi mai kuka. Ya fi miki, domin ni ba sakarar miji ba ne ba, ba zan ɗauki rashin daraja ba. An kuma ki tafi da taliya ki rufe ta da safe a ba wani, domin ni ba za a zub da abinci a gidana ba. Dan ni ba almubazzari ba ne ba. Kallon shi cikin wani irin yanayi mara misaltuwa. Ta kafe mai idanu ƙur tana kallon shi. Ba za ka ci abincin ba saboda na ɓata maka rai, amma ka san shayi kaɗai ba zai ƙosar da kai ba ko? Ko naman ma baka ci ba. Ni dai don Allah idan dan ni ce saka cin abinci ka kai wa girman Allah ka ci, wallahi ba zan kuma maka laifi ba, domin yunwar dare illa ce. Kallon ta yayi kaɗan, hankalinsa yana kan system ɗin shi. Cikin ki ko ciki na? Kuka ta sa mai kamar wata ƙaramar yarinya. Amma dai amma ai ta bani amanar ka, ni dai ka cinye abincin nan. Maganar ta jefe cikin rabewar tunani. Kwakwalwar kanshi ta shiga satin idan ya fuskanta daidai yake nan wannan yarinyar ta fi damuwa da shi akan Dija. Yakan ɓata lokaci a gidansa ba tare da ya ci abincin da Dija ta mai ba mai yawa ba, amma da ya miƙe domin fita ba za ta ko damu da rashin cin abincin da bai ba, ba kuma za ta nuna ɓacin ranta akai ba, sai dai ta tattare ta fitar da kayanta. Ɓacin ranta a rashin bata kulawar kwanciya kawai yake ganin shi, wanda ya fuskanci ita da burinta a ci ta shine matsalarta. Numfasa ya dube ta har lokacin tana faman kuka bai ci abinci ba. Sassauta muryar sa ya ƙasa sosai cikin rarrashin ta ya ce, ki min shiru zan ci, amma barci din. Goge hawaye ta koma ta zauna tana kallon yadda yake cin abincin da zafin sa. Wayar shi da ke gefen shi ita ta soma ƙara alamun kira. Ɗauka ya duk hankalin shi na kan system ɗin shi da kuma abincin gaban shi da ya kusan cinyewa. Ɗagawa ya kara a kunnen shi. Hello Dija. Da sauri bai ta ɗago ta zuba mai idanu. Ƙirjin shi yana ba da sauti dum dum dum. Wanda ta rasa gane dalilin hakan. Sorry dai. Dare yayi sosai fa, sai gobe. Okay, take care, bye. Da katsawa yana mai ɗagowa yana kallon ta. Katuwa harara ta zabga mai tare da tashi fu ta bar mai wajen. Sai ɗaki ta da kifa kanta a katifa tana kuka. Saboda baby tana ɗaya daga cikin jerin mata masu ɗan banzan kishi. A yau ta so mu zama da shi, amma a yau ɗin take jin kishin dukkan wata mace da za ta raɓe sa da sunan so. Duk da ita ba ta da tabbacin zuciyarta ko ta aminta da shi ɗin ba, amma dai ta tana masa wani irin mahaukacin kishi. Ko talle ta fitar wa mama a da ba ta kwanta saboda tana kishin ta ga wasu sun sayar suna sai na ƙasa. Haka nan makaranta ba ta yarda wata tafi ta, sai dai ta yi iya ƙoƙarin ta ganin ta ci gaba kamar kowa. Tana da matuƙar kishin kanta kuma ta san darajar kanta. A gabanta ya zauna yana ambatar wata Dija. Cikin sauri shi ma ya kashe system ɗin, ya ɗauki plate ɗin ya kai kicin, sannan ya yi brush ta da koma ya kashe wutar falon ya cikin bedroom ɗin. Yana ƙunshi dariya, wato tun ba je ko ina ba yarinyar nan ta soma kishin sa, lallai akwai jan aiki a gabansa. Hawaye hayewa yayi saman kan katifa ta da birkido ta zuwa jikin shi. Cikin sauri ya tuɓe mata hijabin. Haɗe rai shi yayi tare da ce mata, tashi ki je ki kashe mana kwai. Tashi tana share hawayen ta kana ta nufi gaban makashin kwan ɗakin. Tsira bayan ta idanu yana haɗiyar miyau, gabaki ɗaya tsigar jikin shi ta miƙe. Matse kafafun shi yake yana janyo numfashi da ƙyar. Lalle Allah ya zuba sura a nan. Gaba ɗaya ta gama kunce masa notukan kanshi. Ashe haka ta wannan mugun kyawu ɗin, amma ta wani saka mai hijabi. Lalle yarinyar nan akwai ta. Dama su waɗannan kayan daɗin ba a shekaru suke ba, a halitta suke, domin ga Dija nan ba ta da komi. Bai jira ta ƙaraso bai saka hannu ya janwo ta ta faɗo saman ruwan cikinsa, ya bata mazauni a saman ƙirjinsa, ya kwantar da hannun shi duka ya zuba a tudun mazaunanta. Yana matsa sai yana wani irin miƙa. Cikin zafin nama yake saɓule mata kayan jikinta. Katari da cikakkun na shanunta ya kuma sumar da shi na wucin gadi kafin ya kama sai rikice yana sarrafa su. Cikin haɗama gabaki ɗaya gama dagula mata lissafi da birkitattun salonsa mai tsayawa a cikin rai. Ta riga da ta sakar masa ragamarta saboda azababban shauƙin daɗin da ta nutsa a ciki. Bakin sa ya lalubo haɗe da nasa, hannun shi yana zuba a cikin ƙirjinta yana ci gaba da yamutsa mata su. Wani ɗan zafi zafi take ji kasancewar ta fara shiga a harkar. Shi kan gabaki ɗaya ya shiga ruɗu, ya riga da ya fita a cikin hayyacinsa, babu abin da ke fita a ɗakin sai nishin su. Zare bakin sa ya mayar saman wuyanta yana bata wata sumba ta musamman. Daga nan ya gangaro har saman ƙirjinta ya ɗauke hannunsa a kansu ya maye gurbi da bakinsa yana wasa da nufe ɗinta waɗanda ba su gama tasawa ba. A wannan karan bai bi kuka ta saka masa Tana masa wata irin miƙar daɗi a jikinsa sakamakon baƙon yanayin da take ji a kanta, take jin kanta a cikin shi. Rumfa ya mata da faffaɗan ƙirjin shi kamar ba Aliyu uban muskinanci ba. Haka ya ware girman shi akan yar yarinya yana zuba romansa a duka sassan jikinta. Gaba ɗayan sun fita daga cikin hayyacinsu, kowanne ƙoƙari yake faranta ran ɗan uwan shi, musamman shi da ya fi burkita ta da salonsa. Sai da ya kai ta maƙurar ƙarshen daɗi a fagen kogin soyayya shi mai tsayawa a rai, wanda ya mata sarƙa da ita, wadda ya je da ita daɗin manta kanki. Sannan ya ɗago ta ya ɗora ta a ƙasan shi. Idanun shi a lumshe yana kallon nata idanu waɗanda suka jiƙe da ruwan hawaye. Bakinsa ya kai tare da fito da harshen shi yana shanye hawayen nata. Kafin ya soma kisan wuyanta yana laso fatar kunnenta har ya gangara saman bakinta ya kafe nasa a ciki. Sannan a hankali saka hannun shi ya ɗago mata waist ɗinta. A ranar da sai da Ali ya samu ya biya buƙatarsa da bebe ya samu farin ciki wanda baya misaltuwa. Wanda kallo ɗaya ne wa Ali ne san ya ci kukan daɗi a jiyan har ya gaji, domin ga idanun shi ne sun yi wani irin jajir sun kumbura. Zaune yake a gefenta, magana yake mata ƙasa ƙasa, ita kuma ta kife kanta tana masa kuka kamar yar bebi. Haka ya ɗaga ta ya nufi tsakar gida da ita, haɗa musu ruwan ɗumi ya yi mata gashi sosai, sannan ya naɗo ta a cikin tawul ya dawo falo ya aje ta a hankali. Ya koma ɗaki ya ɗauko bedsheet ɗin ya fita, mintuna kaɗan ya tsaftace ko ina, sannan ya kuma haɗa mata ruwan wankan tsarki, wanda da taimakon shi ta wankan, domin jiya bai je mata da sauƙi ba, sai da ya fitar mata da dukkan wani nauyin da ke marar shi na tsayin shekaru sannan ya bar ta. Shi yasa yake ba ƙwazon yarinya, domin juriya da ta yi mai ko babbar mace ba za ta yi mai hakan ba. So sai jinjina mata saboda ta gama jiyar da shi dukkan wani daɗi a aure. Ya ji ni'ima wadda bai samu a daren shi na farko ba. Da taimakon shi ta saka kayan ta ya mayar saman katifa, ya maida ta saman katifa ya kwantar saboda jikin nata akwai zafi. Sai lokacin shi ma ya samu damar gyara nasa jikin, sannan alwala ya nafila kafin a shiga masallaci. A daddafe ya da sallah ya tuɓe kayan shi ya kwanta. Yana mai rungume saboda zazzafan zazzaɓin da ya rufe shi ruf. Ita kawai tun daren jiya da ta tantance shinkafa da yar Hausa da yar gwamnati jikinta ya gama sanyi. Gabaki ɗaya wata nutsuwa ce take shiga ta, tabbas iya wuya jiya ta sha dama. Jiya ta sha dama, haka auren yake, lalle mata na ƙoƙari. Hatta miyan bakin da sai da ya kafe kukan kam ta yi har babu hawaye a idanunta. Tana jin sai yana mata kuka shi ma amma na azaba. Yana mata kuka shi ma amma dan azaba bai ɗaga mata kafa ba. Haka ita budurin shi a jikinta, shi sa ko yanzu ma da ta ji ya zo ya rungume ta, tsoro ne ya cika ta, domin ita kaɗai ta san abin da take ji a ƙasanta. Nan yana fitar da numfashi ya ba ta tabbacin yayi bacci, don haka ita ma ta juya ta rantsa idanun. Azaba babu jimawa baccinta ita ma ya awon gaba da ita. Wannan kenan. Tun da aka ɗauki Ladi a motar gidansu Khalifa take raba idanu tana zuba murna, yaushe tana ganin wannan daɗin da Dauda za ta tsaya biyo mahaifanta su ma su mata saki na dafe. Ku ji fa, a haka motocin suka ɗauki hanyar gidan Alhaji Mai Gwal kai tsaye ɗauke da amarya Ladi a bayan mota. Lokacin da direban gidan Alhaji Mai Gwal ya shigar da hancin motar cikin katafaren gidan, Ladi sai ta kusan zautuwa saboda tsabar yadda ta ga gidan ya yi mugun tafiya da tunaninta. Sai ta ce ma tunda ta zo duniya bata taɓa ganin gida mai mugun kyawu kamar shi ba. Hararar gefen ta kamar wani na ganin ta kana ta furta, "Tab ijan, dama irin wannan gidan zan shigo amma su baba suke min baƙulu. Ai wallahi ni na ga gida ba zan tafi ko ina ba." Ta faɗa tana shafa glass ɗin window ɗin mota tana wani dashar bakinta kamar sakarya. Har direban yayi fakin Ladi bata sani ba. Ta can tana faman surutai ita kaɗai kamar sabuwar kamun ciwon sanyi. "To malama, mun fa iso, saboda haka sai ki sako na nuna miki ɓarin da zaki shiga." Dan bata so mai da murfin motar tana kiciniyar buɗe, ganin za ta musu ɓarna yasa direban ya buɗe mata murfin side ɗin nata, kana ya bata hanya. Da taimakon direban Alhaji ta samu damar gane ɓangaren mutan gidan da za ta je. Sallama ta a babban falon wanda yake ɗauke da dukkan illahiyar mutanen gidan, domin hatta ango Khalifa ma ba a bar sa a baya ba. Bayyana ta tsakiyar falon yasa Khalifa ya daka mata tsawa. "Ke wawiya, uban waye shigo da ke cikin wannan falon? Ba ga miki iya mamallakan gidan ne kaɗai ke ikon shigowa cikin shi ba?" Ya faɗa yana mai tsaye da fitinannen idanun shi waɗanda suka juye da tsabar tsageranci na rashin ta ido. Jikinta ne ya hau dukan tara tara nan da nan yan nutsuwar da ke gare ta gudu. Ƙoƙarin fita take daga falon, amma ga mamakin ta iyayen nashi babu wanda ya tanka ta. Sai da ta kai har bakin ƙofa tana ƙoƙarin fita ta kuma jin dirin aman muryar shi a cikin dodon kunnenta. "Ke, zo nan." Jiki na famar ruwa ta nufe su ta zauna zaman yan bori a gaban saboda tsabar tsoron da ya mamaye ta. "Uban wa ya kawo ki nan? Ba ce muku kuna zama a wajen ku na masu aiki ba? Shegiya da fuskar ki kamar an yi barin garin tuwon doya, zaki zo mana nan salon ki tare mana da zuciya." Raba idanuwan ta so mai tana kukan zuci, tana jinjina rashin mutuncinsa a ranta, tana jin ciwon yadda mahaifansa suka yi burus da shi yana ta faman cin mutuncinta. "Idan na kuma maki magana sai na ci." Bata bari ya ƙarasa mata soma magana. Dama ni ce wadda babana ya ɗaura mana aure." Ta kai tana sadda kanta ƙasa. "What?" Ya miƙe na wuce. "Haba Dagus, Ta yaya za ku aure min wannan ƙidahumar yarinyar? Idan har domin ka huce mu zuciyata ka aure min ita, wallahi ba zan zauna da ita ba. Ya faɗa yana ƙoƙarin taɓe bakin shi kamar wani ƙaramin yaro. To a nan za mu tsaya.